Gaskiya ni na fi son wake da shinkafa.
Wake da shinkafa.
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah, lallai mutane fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan channel tamu mai albarka mai suna Tsintsiya TV YouTube channel. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan shirin namu mai albarka wanda muke kira da suna Silar Kannywood Duniya ta Sanni. A yau ma muna tare da sabon bako, ko kuma mu ce babban bako daga masana'antar Kannywood, kamar yadda muka saba kawo muku hira kai tsaye, wanda zai gabatar muku da kansa a halin yanzu. Babban bakonmu, barka da zuwa.
Barka dai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Jinjiri Eshehu, wanda aka fi sani kuma da Madugu a Kannywood.
Masha Allahu. Jarumi Jinjiri Shehu. Ko za mu iya sanin shekarunka nawa na haihuwa a halin yanzu?
To, yanzu a halin yanzu an haife ni dai a 81.
Na'am. Ka shekara nawa kenan?
Na da shekara kusan 43 kenan ka lissafa yanzu ko?
Masha Allah. To, jarumi Shehu, daga lokacin da ka shiga masana'antar Kannywood zuwa yanzu, ka yi fina-finai kamar guda nawa?
To, na yi fina-finai, wato da dai farko dai ni ba ma ni zan gaya maka, ni da farko dai ni kusan marubuci ne ni. Kuma dai ni akan haka nake, marubuci ne. To amma kamar ka tambaye ni, na ɗan yi fina-finai, kamar in ce maka akwai tsohon fina-finai a baya, tsofaffin fina-finai a baya da na yi. Akwai fim da ake ce masa Area. Daga baya muka zo muka yi wani fim da ake cewa Sadiq. Ina gaya maka wannan since a baya kenan, irin 2005, irin 2006. Ka gane, muka yi wannan fina-finai. Akwai Sadiq, akwai Sabo da Maza. Ka gane ko? Akwai shi Area. Duk mun yi wannan fina-finai a baya. Muka zo muka yi wani fim Kaifi. A baya kenan. To sai kuma aka zamanto harka kuma aka fara fafatawa kuma gurin nema, aka ɗan dai ajiye harkar da ni a ƙasa. Na daina. To sai kuma a wannan lokacin kuma cikin yadda Allah, ka san ita rayuwa ka take dama. Sai kuma muka dawo harkar yanzu kuma ka'in da na'in ake yin ta. Amma dawowa ta yanzu ma na ɗan fito a wasu fina-finai, amma dai na fi ƙarfi akan ni dai rubutu da kuma directing.
A harkar
Shi ne.
To, jarumi Shehu.
Jinjiri.
Jinjiri Shehu.
Eh, Shehu, ka daina manta.
Jarumi Jinjiri Shehu. Kasancewa ka kasance marubuci, sannan kuma a wasu lokutan kana ba da umarni.
Gaskiya ne wannan.
Kamar za ka iya faɗa mana fim nawa ne ka ba da umarni da kuma sunan koda guda ɗaya ne wanda masu kallon mu in sun kalla za su iya sanin cewa kai ne ka ba da umarni?
Gaskiya ne. A yanzu zan fara ma dai maka da dawowa ta since abin da na fara rubutun da na fara yi. Fim da nake ganin an ɗan kalla shine kamar na rubuta Maza a Dokar Daji.
Na'am, masha Allah.
Ka gane? Na rubuta wani fim da ake cewa Na Kowa Dillali. Na rubuta wani fim da ake cewa da sunan shi Rashin Kara da Kiyashi. A wannan dawo kenan. Sannan na rubuta wani fim da muke sa insha Allah kuma nan da irin 2 week mutum zai fara fita, Matar Malam.
Matar Malam.
Matar Malam. Sannan kuma muna kan rubuce rubuce ma dai na wasu labaran, yanzu ma akwai wani Rashin Sani. Kaga an talla Rashin Sani, yanzu ma nan Rashin Sani ma rubutu na ne. Na rubuta shi. Sannan kuma an ba da umarni a cikin kamar fina-finai guda ukun da ka faɗa. A yanzu. Tunda an dawo ne ina ɗan yin assistant director, sannan kuma dai in na samu ɗan dama kuma sai in ba da umarni. Amma ƙarfi na ne a cikin Kannywood na fi ƙarfi a ɓangaren rubutu.
Amma to, marubuci kuma jarumi sannan mai ba da umarni a masana'antar Kannywood, Jinjiri Shehu.
Gaskiya ne.
Wani irin ƙalubale ka fuskanta da ka shiga wannan sana'a?
Eh to, ai ɗan adam kowace irin rayuwa baka raba ta da ƙalubale na abubuwa. Ko me kake yi? Tunda an kalli rayuwa ko ɓangaren ma abun da ya shafi addini mutum ya kawo ƙalubale, ka gane ko? Ballantana abubuwa na ɓangaren abubuwa na rayuwa. Na gamu da ƙalubale, amma ni ba zan iya ce maka wasu abubuwa ne masu yawa ba. Kawai ni ƙalubale na ƙwaya ɗaya da na ɗan fuskanta, wani aiki da muke kamar da na gaya maka since a baya, ana ce masa Area. Wannan daga baya ina ganin muka sai da wani producer ne, shine mai da shi Sabo da Maza. Za ga akwai Lawan Ahmed, akwai Sha'ibu Lawan Kumurci, akwai manyan jarumai a ciki ma a wannan aikin da muka yi. To damuwa ta a wannan ƙalubalen ce da ni kaɗai na samu shine ma abun ma da ya ƙara ɗan janye ni daga cikin harkar na ɗan yi baya. Ni na rubutu, ni na ba da umarni a wannan aikin, aka yi komai a wannan aikin, amma since shi wanda muka yi ƙoƙarin aikin da ya tashi sai da fim ɗinsa ma babu shawarar mu, ba mu sani ba.
Haka ya gama ya anshi kuɗin sa ya komai kawai mu mun yi masa, kamar misali ƙalubalen da na ji, ƙalubalen da nake tunani kamar mun masa wahala ne a banza. Ka gane? Ka san ta rayuwa in mutum ya zo ce maka zo muyi abu ka taimake ni, to shi ma fa iya buƙatar ka ɗan taimaka masa ko ya ne.
Wato in na fahimci ka dai, a wannan aikin da kuka yi an yi abin da ake ce ma kura da shan bugu, ƙato da cin kuɗi.
To wannan abin shine kawai gaskiya ni abin da zan iya nuna maka ƙalubale. Sai wani shi ma ba damuwa ta wai kan ma mun samu ban samu wani abu ba. Ɗan adam ya so in mutum ya maka wahala to ka ɗan yaba masa.
Gaskiya ne.
To ni wannan shine gaskiya zan iya gaya maka ƙalubale, amma gaskiya ni bani da ƙalubale. So ni ba damuwa ne da sai na yi zamanto cewar kullum tsakanina da mutum ko na masa irin man to man, ka riga na masa ciki da ciki har ya iya fahimta ta ɓata min rai ko in ɓata masa rai ba. Na fi so ko haɗuwa muka yi a wajen da za mu yi aiki, ka tabbatar in ka bar gurin ka ce ni mutumin kirki ne, ni ma kuma in na bar gurin in ce kai mutumin kirki ne.
A rabu lafiya.
Yawwa, to shine.
To marubuci sannan jarumi kuma mai bada umarni, Jinjiri Shehu.
Gaskiya ne.
A harka abinci da ake ci, wani abinci ne ya fi baka sha'awa kake so ka ci a ranka?
To gaskiya akwai abinci da yawa, amma gaskiya ni ma dai gaskiya ni abin da nake tunanin na fi so dai a rayuwata, gaskiya na fi son wake da shinkafa.
Wake da shinkafa.
Gaskiya ne.
Wato masu son wake da shinkafa a Najeriya na kusan suna da yawa.
Eh to gaskiya ne.
Masha Allah. To kuma yanzu kamar a ɓangaren sana'ar fim ɗin da ake yi, a wani kamfanin kake aiki?
Yanzu ai ina da ɓangarori kamar in ce ma guda biyu ko uku wanda a nan nake aiki. Akwai wanda ma nake ganin nake ƙoƙarin ma nake masa aiki mai ɗan yawa, zan iya ce maka mutum biyu ne ma kawai. Akwai kamfanin Aliyu Muhammad Kowa Ya Bi. Sannan akwai kamfanin Yusuf Ɗan Mazari. Wannan fim da na gaya maka, kamar ma na ma manta ban ma gaya maka ba, kamar akwai kuma fim ɗin mu Ɗan Halak. Ɗan Halak ma na ni nake rubutun Ɗan Halak, kuma ni nake assistant director a cikin Ɗan Halak. Ka gane? Ɗan Halak mutane suna ganin Ɗan Halak mutane da dama na ɗora, muna ɗora aikin Ɗan Halak. Ɗan Halak ma rubutuna ne kuma ni nake director Ɗan Halak. To daman in ka wuce Yusuf Ɗan Mazari, za ka ga Yusuf Ɗan Mazari TV, sannan Aliyu Muhammad Kowa Ya Bi TV. To wannan kamfanin su ne dai wanda gaskiya yanzu nake ɗan yi wa aiki, sai kuma ni kuma da nake yi wa kamfanina ni ma a yanzu aiki, kamar Matan Malam nawa ne. Kamar Matan Malam da nake yanzu nawa ne, da aikin da muke kuma shi an ba mu kammala wannan ba. Amma dai Matan Malam insha Allahu ina sanar da mutane ma nan da sati 2 zuwa 3 za mu fara ɗora akan channel ɗin mu ma insha Allahu.
Insha Allah. To marubuci kuma jarumi mai sannan mai bada umarni, Jinjiri Shehu. A yanzu akwai iyali?
Gaskiya ne, haka ne, akwai iyali. Ina da mata ɗaya, ina kuma da 'ya'ya ma huɗu.
Allah ya musu albarka.
Amin dan Nabi rahmati.
To kamar a harkar karatun boko a wani mataki aka tsaya?
Eh to gaskiya na nemi na ga na tsaya dai gaskiya matakin secondary school ne a yanzu. Amma a lokacin da na nema admission gaskiya ban samu ba, ko sai na haƙura. Na ƙi ƙoƙarin komawa na nema. Ka san ɗan adam in ka ci buri lokacin da ka yi yunƙurin yin abu, ka gane? To in ka ga baka samu ba, ba kowa ne ke jurewa kuma yunƙurin ya koma ba. Eh ni gaskiya da na nema ban samu ba kawai sai na haƙura.
Tunda kai falan ɗaya shi.
Yauwa, shi kenan sai na haƙura kawai. Sai kuma ka ci gaba da harkoki na rayuwa. Yauwa.
Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Tsintsiya TV YouTube channel, a cikin shirin da muke kawo muku mai farin jini mai suna Silar Kannywood Duniya ta Sanni. Kamar yadda kuka riga kuka saurara daga bakin baƙonmu na yau mai suna Jinjiri A Shehu. Mun gode da kasancewa tare da mu a wannan lokaci, kuma kada ku manta ku mana subscribe a channel ɗin tamu mai albarka domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Babban baƙon mu, muna godiya da ziyarar da aka kawo.
Ina godiya ni ma.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ina godiya ni ma na gode.
Mun gode.
Ina godiya.
Masha Allah.
Yauwa.
Jarumi kuma darakta MD.
Na'am.
A cikin abinci, wani abinci ne ka fi so?
Shinkafa da wake.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Tsintsiya TV YouTube channel. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci. A shirinmu mai farin jini wanda muke kira da suna Silar Kannywood Duniya ta Sanni. Yau muna tare da babban bako daga masana'antar Kannywood wanda zai gabatar da kansa a halin yanzu gare ku.
Babban bakon mu, barka da zuwa.
Barka dai.
Masha Allah.
Da farko dai ni sunana Saifullahi Musa Muhammad, wanda aka fi sani da MDSA. Darakta kuma jarumi a wannan masana'anta ta Kano.
Masha Allah. To, Darakta Saifullahi, kasancewar ka tsinci kanka a cikin masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, wani irin ƙalubale ka fuskanta kafin ka shiga wannan masana'anta?
Na'am. To, gaskiya na tsinci ƙalubale, amma ni ƙalubalen da na tsinta mafi yawa kusan a farko-farko na tsinci ƙalubale na. Kusan lokacin da zan fara harka. A lokacin ne nake neman wa ma zan tunkara da maganar zan fara harka. Kuma Allah cikin ikonsa, in kira wannan a waya a haɗa ni da wancan, har Allah ya sa na haɗu da na alkhairi a cikinsu, ya sa ni ya shi ko in ce ya shige mun gaba na fara harkar.
Masha Allah. Jarumi MD kuma darakta.
Na'am.
Daga lokacin da ka shiga masana'antar Kannywood zuwa yanzu, ka yi fina-finai kamar guda nawa? Wanda ka fito da kuma wanda ka ba da umarni.
To, ai yanzu in ka ce a taƙaice in gaya maka fina-finan da na yi directing, gaskiya ba zan iya kawo masu kai tsaye haka ba. Kuma musamman wanda na shiga ciki na fito a ciki, su ma gaskiya ba zan iya kawo masu kai tsaye ba saboda suna da ɗan dama da yawa.
Masha Allah. To amma kuma kasancewa muna tare da al'ummar duniya ne.
Na'am.
Ko samfurin guda ɗaya wanda ya ɗan fita duniya ta gani ba a iya bamu ba?
A akwai su mana.
To sai a bamu misali kamar Eh, kamar wanne?
Da dama akwai su wa'anda suka fita. Akwai irin su Wani Dare, su Mugun Nufi, Mummunan Zato, Ɗan Jagora da dai sauransu.
Masha Allah. Masha Allah.
Wayanda kusan ni ne directing, kuma zaka in ka lura zaka ga da ni a ciki ma.
Masha Allah. Darakta MD, yanzu za ka shekara nawa a duniya?
Na'am. A yanzu haka?
Na'am.
Shekaru na zan iya kai 29.
29.
Na'am.
To, kama a ɓangaren karatun zamani, karatun boko kenan.
Na'am.
A wani mataki aka tsaya?
Eh to, ni gaskiya na ɗan yi zurfi zan ce, kuma ban yi zurfi ba. Tunda na gama primary school a Filin Dirimi primary school, daga nan na tafi a Gwammaja. Gwammaja 2 kenan. Bayan nan na gama, na ɗora NCE na a Federal College of Education Art and Social Science a English Islamic Studies Department nan na yi.
Masha Allah. Masha Allah. To, Darakta MD, kai haifaffen wani gari ne?
Kano mana.
Ok, masha Allah. To, kasancewar kowane ɗan adam akwai irin abinci da za ka ga ya fi so a ran shi.
Na'am.
Jarumi kuma Darakta MD, wani abinci ne ya fi burge ka kake son shi?
Na'am. Shinkafa da wake.
Masha Allah. To, masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta muna tare da jarumi kuma darakta daga masana'antar Kannywood mai suna MD Saifullahi MD.
MD.
Sannan kuma kada ku manta ku yi mana subscribe a wannan channel downtown mai albarka domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu kawo muku a kowane lokaci. Yanzu darakta, ga yanayin siyasa ta matso.
Na'am. Na'am.
Mun ga jarumai na masana'antar Kano sai shiga harkokin siyasa suke. Shin ko kai ma kana da interest a irin wannan harkokin da muka ga jarumai duk sun yi suna ta rabi a ciki?
Gaskiya ban ce ma ba na siyasa ba. Amma ni siyasar tawa ba ta yi irin tsaurin nan kamar yadda yau za a bayyana wa al'umma ba.
A bayyana wa al'ummar duniya
Kawai inda na ga yayi daidai da ra'ayina, kuma inda na ga ya dace, nan sai in bi, ba matsala ba ne ba. Amma siyasa kayan da nayin kamar yadda wasu suke yi ba ta zo daidai da ra'ayina ba gaskiya. Sai dai ban sani ba ko nan gaba.
Gaskiya. To, yanzu darakta, a matsayinka na mai shirya fina-finai kuma jarumi a cikin kafatanin al'ummar masana'antar Kannywood, da wana jarumi ka fi jin daɗin yin aiki?
Na'am. Na'am. To ai jaruman baka bambance ba, akwai mata akwai maza daga ciki.
Eh, tsakanin mata da mazan dukansu kawai, ai akwai mutumin da zaka ji kai ka fi jin daɗin yin aiki da shi.
Gaskiya ina da Adali Mil Tara.
Masha Allah.
Har ga Allah, bayan shi kuma akwai wasu da ɗan dama Wayanda tun daga kan manya har yara ma dai a masana'antar da inda zan faɗe su gaskiya ba za su ƙirgu ba. Amma mafi gaskiya dai a cikin raina, a cikin yara ma matasa wanda na fi jin daɗi in zan calling action, ba kamar Adali Multara gaskiya.
Masha Allah. To shin bayan harkar fina-finai da ake yi, kana yin wani kasuwanci?
Na'am. A ni ko nake kasuwanci, ɗan kasuwa ne.
Masha Allah.
Sosai ma.
Masha Allah.
Dan dama ni tun can da a Kano ta zo ta same ni da sana'ata. Ni ɗan kasuwa ne, ina harkar a waya ne, a wayoyi kala-kala.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, duka-duka a nan za mu kamo ƙarshen tattaunawar mu da Darakta MD Asir. Darakta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode. Na gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Gode, Allah ya saka alkhairi.
To, ni ba abin da bana ci, sai dai zan iya cewa abin da ya fi burge ni in ta cin shi ba zan gaji ba shine na farko in ta shan shayi, baya gajiya, bana gajiya, zan iya wuni ina shan shayi. Sannan shinkafa da wake, zan iya kwana in wuni ina cin shinkafa da wake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Tsintsiya TV YouTube channel. A cikin shirinmu da muke kawo muku a kowane lokaci mai suna Silar Kannywood Duniya ta Sanni. Yau muna tare da babban bako daga masana'antar Kannywood ɓangaren barkwanci wanda zai gabatar muku da kansa a daidai wannan lokaci.
To, salamu alaikum masu sauraro, sunana Nura Salisu Sani wanda aka fi sani da Nura M Land Comedy. Wato an haife ni a unguwar Gama Brigade Kwana Hudu, kuma na yi karatun addini a nan unguwar, na yi na zamani daidai gwargwado, alhamdulillah. Shi ne ɗan takaitaccen tarihi na.
Masha Allah, muna godiya. Malam Nura, ka tsinci kanka a harkar wasannin barkwanci ko mu ce comedy a turanci a cikin kuma masana'antar Kannywood. Wani irin ƙalubale ka fuskanta kafin ka shiga wannan harka?
To, a gaskiya dai ta a zahiri ba wata harka da za ka yi da za a ce babu ƙalubale a cikinta. Duba da yanayin zamani yadda ya zo kuma da yanayin mutane da muke mu'amala da su, kowa da irin fahimtarsa. To kaga dole sai ka samu ƙalubale. Ƙalubale kuma in na ce zan zayyano shi gaskiya yana da yawa, sai dai kawai an haɗu dai da ƙalubale gaskiya iri-iri.
Eh, kamar ko guda ɗaya. Misali kamar daga ɓangaren family ko abokai ko community haka a so members.
To, gaskiya dai babban ƙalubalen da mu 'yan wasan barkwanci muka fiye samu, wanda ba ni kaɗai ba, na san inda wani ma wanda yake wasan barkwanci na san shi ma watakila ya taɓa haɗuwa da irin wannan ƙalubalen, shine mutane suna yawan yi mana kallon anya wannan bai samu matsala ba kuwa. Saboda za ka ga irin abin da muke, wani abin ma sai ka fita daga yanayin hayyacinka na mai hankali tukuna sannan za ka iya sauwa da ɗan kallo saƙo. Musamman a misali zan yi comedy na mahaukaci, to dole ba sai na fito a mahaukacin exactly. To idan wani ya ganka kana wannan, kai tsaye zai ce ai dama ka haukace din.
Gaskiya.
To ɗaya daga cikin irin kalubalen da muke samu kenan.
Masha Allah. To kuma Malam Nura, kaman a ɓangaren karatu na zamani a wani mataki aka tsaya?
To alhamdulillahi, a karatu dai an ɗan yi shi daidai gwargwado. Na yi firamare, na yi secondary, kuma Allah ya sa na tsallaka na je makarantar ta gaba da secondary. Yanzu haka dai na kammala jami'a, na yi bautar ƙasata, alhamdulillah ita ma na kammala.
Masha Allah. To Malam Nura, kamar a ɓangaren abinci da ake ci, ka san kowane ɗan adam da irin abincin da ya fi so a ransa. Wani irin abinci ne kake so ka samu ka ci?
To gaskiya dai best abinci na shinkafa da wake, amma kuma ba zan ce ba na cin wasu, ina cin ni kowane abinci na samu ina ci.
Best.
Eh, best kawai daga shayi sai shinkafa da wake.
Masha Allah.
Mayan shayi ne ni, zan iya wuni ina shan shayi, zan kuma iya wuni ina cin shinkafa da wake.
Masha Allah. To Malam Nura, yanzu shekarar ka nawa a duniya?
To a gaskiya ina da shekaru akalla sun kai 28.
Masha Allah.
To, kuma kaman bayan ɓangaren wasannin barkwanci, akwai wasu 'yan harkoki na kasuwanci da ake ɗan taɓa kuma da su dai wancan aka ta'allaka?
Sosai ma kuwa, bayan tun kafin na fara wasan barkwanci ina da sana'ata da nake tun ina yaro. Kuma a harkar wasannin ma ba kuma iya barkwancin ma nake yi ba. Tun da ka gani dan ƙwallo ne, na yi ƙwallo sosai, na kai matakin da na wakilci jihata ma a mataki daban-daban, wanda Allah dai shi ya san inda abincin mutum yake, dan ban ma taɓa tunanin cewa ta barkwanci za a ɗan san da ba. Ta wasannin ƙwallon bal ɗin ma nake tunanin shi ne za a fi sani da su, kuma sai Allah ya kawo wani yanayin canji lokaci ɗin, kuma sai na dawo wasan barkwanci, kuma still har yanzu ina yin bal, kuma ina da 'yan sana'o'ina da nake yi.
To, a harkar ƙwallon ƙafa, tun da ka riga ka ce mana kana ƙwallon ƙafa, wani club ne ka buga bal a jihar Kano?
To, a matakin dai gida a nan unguwar mu Brigade, na buga wa Tango United, sannan kuma daga nan na tsallaka na je Arsenal Riga da mun buga Amateur League, sannan kuma na wakilci jihar Kano a Nifoga, sannan na wakilce ta a Wafoga, shine West African Polytechnic Games. Na je na mun je South Africa, sannan kuma a nan ma gida Najeriya mun je garuruwa da yawa, shine Nigerian Polytechnic Games, All Nigerian Polytechnics. Ana haɗuwa a wani ɗan festival haka.
Masha Allah. Masha Allah. Ɓangaren fina-finan Hausa da ake yi, tunda kai jarumin barkwanci ne, sannan kuma kana shiga fina-finan Hausa, akwai wani series ne yanzu da ake yi wanda ka samu shiga ciki ko kuwa?
Eh, tabbas gaskiya, tunda abin da ya haɗa mawaƙi, jarumin barkwanci, wanda yake harkar fim, duk abu ɗaya ne, duk dai harka ce ta entertainment da kuma isar da saƙo. So akwai series film wanda yanzu haka ana ɗaukar su, wasu sun fita, wasu ba su fita ba. Kamar irin su akwai wani series Ga Mutum, akwai Neman Duniya, akwai irin su Dawa dai, akwai irin su Abbas Jagu, akwai irin su Gidan Bariki, akwai irin su Sabala, su waye. Ko jiya ma mun je ɗaukar wani series, shi kuma sunan Canjin Kuɗi, shi ma series ne. Ga su nan dai gaskiya suna dai da yawa.
Wani wato yanzu a matsayin kan jarumi na barkwanci, wani saƙo ne kake so kaiwa al'ummar duniya a taƙaice, tunda yanzu magana da muke da kai duniya ce take kallon, wani saƙo ne kake so kaiwa al'ummar duniya?
To, gaskiya dama ni tun sanda na fara wasan barkwanci ina da manufa. Domin ban fara shi ba sai da na ɗan tsaya na ɗan yi tunani, saboda lokacin ina ta tunani na gama diploma ne, lokacin ina so zan ɗora karatu. So amma ɗan tsaikon da na samu na wannan shekara ɗaya, sai nake ta tunani, to me zan riƙa yi wanda zai ɗebe mun kewa kuma maybe ma na taimaka al'ummata? To har ina ta tunani, har tunani na ya zo kan to me zai hana na fara wasan barkwanci? Kuma wasan barkwancin nan sai na ga cewar ai abu ne wanda zan iya kamar riƙa sa mutane nishaɗi, mutum ko yana cikin baƙin ciki ko wata damuwa, zan iya wani abu da zan sa shi farin ciki. So kaga wannan kusan zan iya cewa kamar wata sadaka ce nake yi wa al'umma, tunda kamar ka sa mutum nishaɗi ko ya farin ciki, kamar kai wata sadaka ce. To kawai na ɗauki comedy, ko kuma in ce da manufar cewar kawai ina yin shi ne domin nishaɗantar da al'umma, domin yaye musu wani ɗan kunci ko baƙin ciki a daidai lokacin da suka kalli bidiyo. Kuma na samu nasara haka, domin duba da ina ɗan samun kiran waya akai akai, mutane suna kira na su yi min godiya, su ce sun gode, sun kalli bidiyo na, sun yi nishaɗi, sun yi farin ciki. Wani kuma comment zai yi akan bidiyo na, kaji ya ce a yau bai kalli abin da ya yi nishaɗi ya dariya ba sai da ya zo kan bidiyo na. To iya wannan ina jin daɗi sosai kuma ina farin ciki.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan chata mai albarka mai suna Tsintsiya TV YouTube channel. A shirin da muke kawo muku mai suna Silar Kannywood Duniya ta Sanni. Muna babban bakon mu godiya ta musamman da ya bamu dama muka tattauna shi a wannan lokaci. Babban bakon mu gode, Allah saka.
So na gode sosai masu sauraro na da kuma shugaba dakta mai gayya mai aiki. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A ci gaba da kallon mu, mu ma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun bidiyon.
Masha Allah. Mun gode sa.